Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Alaikum maza da mata, masoya, 'yan uwa, 'yan Kwankwasiyya da masoya da abokan arziki, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Na gode da irin addu'o'inku, na kuma gode da irin zirga-zirgar da kuka yi ta zuwa duba ni asibiti inda aka kwantar da ni. Tun daga kan jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da dukkanin jagororinmu, ma'aikata maza da mata, kai kowane ɓangare, ƙungiyoyi, duka ina godiya. To ina so sanar da al'umma waɗanda ba su zo dubiya ba kuma suke so su zo dubiya yau.
Kamar dai yadda mutane suke raɗe raɗin cewa Tijjani Gandu ya yi haɗari, waɗansu suke cewa gaske ne, waɗansu suke cewa ba gaske ba ne. To fa lallai babu shakka ya tabbata ya yi haɗarin, wanda har ya fito yana ƙara ba wa masoyansa haƙuri da kuma sa tawakkali da kuma juriya a dangane da abin da ya faru da shi, duba da yanayin yadda yake cewa dukkanin wani bawa yana tare da jarabawa wanda Allah Subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya san tanadin da yawa bawan a rayuwa, wanda ya ce shi ma nan ba zai wuce ƙaddararsa ba. Shi yasa ma Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora mai haɗari, wanda kuma babu abin da zai ce da Allah sai godiya, duba da cewa shi ya yi shi kuma yake son shi ne ya ɗora mai wannan haɗari. Babu abin da zai ce da Allah in bacin godiya da kuma ya tsinci kansa a cikin samun lafiya da kuma kuzari yanzu haka, wanda ya kwantarwa da masoyan nasa hankali. Ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin ƙarin bayanin wanda ya haɗarin, wato Tijjani Gandu. Hakika Tijjani Gandu ya ba mutane haƙuri da 'yan uwa da abokan arziki da waɗanda suka samu nasarar dubo shi da ma waɗanda ba su samu nasarar dubo shi ba, da cewa dukkanin abin da kaga ya samu bawa, to fa lalle babu shakka muƙaddari ne. Ya san yana tare da masoyansa na fili da na ɓoye, duba da yanayin irin wannan doguwar jinyar da ya faɗa ta yin accident, amma dai yanzu haka ya fara samun sauƙi. Kamar yadda mutane suke da ƙiƙirarin cewa Tijjani Gandun ya yi accident, waɗansu ma har suke ɗorawa da cewa ya rasu. Wannan ba kalma ba ce wacce ta dace akan ɗan adam ɗin da yake ya yi accident ko kuma ya samu wata rashin lafiya, wanda mutane za su fara fitowa suna ikirarin cewa ya rasu ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda bayanin Tijjani Gandu shine ya nuna da cewa akwai wata abu da suke ƙasa suke dabo, duba da yanayin yanda yake hangen cewa idan dai har an ci gaba da cewa ya rasu, to lallai babu shakka ba a yi mai adalci ba, kuma ba a faɗi abin da yake daidai da abin da yanzu yake faruwa ba. Wanda shi a yanzu haka ma ya samu lafiya, kuma yake ƙara godiya da waɗanda suka samu dubo shi da ma waɗanda suke da niyyar zuwa su duba shi. Yake kwantar masa da hankali da cewa ya gode, Allah ya saka da alkhairi ga mutanen da suka nuna mai so da ƙauna. Wannan abu da ya faru da shi, hakika Allah ne ya kaddara kuma shine nan ya so, don haka babu wanda ya isa ya sanja. Wa kaddara lawa hakan kadari shi, dukkan abin da kaga ya samu bawa to daga Allah ne, walau na samu walau na rashi. Shi ma haka zalika yanzu ya rasa lafiyarsa, kuma Allah ne ya sa haka. Idan Allah ya so sai kaga ya samu lafiya. Wannan ba wani abu ba ne, kamar yadda yanzu ma hakan ya samu lafiya kuma yake gode Allah har ya iya buɗe baki ya magana, duba da yanayin da lokacin da aka kai asibiti baya iya magana. Wanda hango bidiyon da muka yi na Tijjani Gandun ya nuna da cewa Tijjani Gandun ma ya samu lafiya, kamar an sallame shi yana gida ne. Wanda yanzu kuma za mu sa muku bidiyon domin ku kashe kwarkwatar idon ku da kuma jin irin kalaman da Tijjani Gandu yake yi ga masoyansa.
Ta kai kowane ɓangare, ƙungiyoyi, duka ina godiya. To ina so sanar da al'umma waɗanda ba su zo dubiya ba kuma suke so su zo dubiya yau, cikin ikon Allah an riga an sallame ni daga asibitin da aka kwantar da ni. Saboda haka ina godiya, sai a yi min addu'a daga duk inda ake. Na gode da ziyara da karamci, kuma Allah kiyaye na gaba, Allah kiyaye, Allah kiyaye faruwa haka, waɗanda ma ba su taɓa yi ba, Allah kiyaye faruwa wannan abu. Na gode sosai. Baya ga haka, akwai wani akawun da na gani ɗazu an yi posting da hotona cewa akawun ne na neman taimako a bisa larura ta wannan akawun.
Wannan shine bidiyon Tijjani Gandu da kuma irin godiyar da yake ga masoyansa waɗanda suka samu nasarar dubo shi da ma waɗanda ba su samu damar dubo shin ba, wanda yake kwantarwa da mutane hankali yana cikin ƙoshin lafiya. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don zaƙulo muku abin da ba ku sani.